Gwajin genotype da ake yi kafin a yi aure ba shine abin da ya kamata a baiwa muhimmanci ba, akwai abin da ya fi shi muhimmanci. Binciken ilimin falaki, wato ilimin taurari, shine hanyar da ya kamata a yi amfani da shi domin yin bincike a gane ainihin dacewa na tsakanin mata da miji da kuma gidan auren da ainihin auren su ya faɗa. Wannan al'amari zai baiwa ma'auratan dama na fahimtar juna, zaman lafiya, samun arziki, ci gaba a cikin wannan zamantakewan auren nasu. Domin shi Allah subhanahu wataala ya halicci duniya akan doron ɗabi'a guda huɗu ne, wanda kowane ɗabi'a yana da abokin tarayyarsa a cikin wannan ɗabi'u guda huɗu. A yayin da suka rabu zuwa gida 12 da muke da su, su ne ake kira abraj, ɗabi'u guda 12. Wannan ɗabi'u guda 12 su ne wanda kowane bil'adama yake da guda ɗaya a cikinsa. Za ka samu wannan da haƙuri, wannan da juriya, wani na da kawar da kai da zurfin ciki. Mutane masu irin wannan ɗabi'an su ne suke ainihin faɗawa akan ɗabi'ar ruwa da ƙasa mafi galibi. Mutane masu fushi, zafi, gaggawa da rashin juriya su ne mutanen da ɗabi'ansu yake faɗawa ɓangaren iska da wuta. Babu yanda za a yi a haɗa ainihin alaƙar zamantakewan auratayya tsakanin mutum mai ɗabi'ar ruwa da mutum mai ɗabi'ar iska a yi tunanin za a samu zaman lafiya da fahimtar juna. Domin a duk lokacin da haƙuri ya haɗu da rashin haƙuri, yana haifar da ainihin rashin zaman lafiya da rashin fahimta. Musamman idan ya zamana a ce mace tana ɗauke da ainihin ɗabi'a na iska yayin da mijinta yake ɗauke da ɗabi'ar ruwa, ma'ana wannan ruwan shi zai sha wahala a hannun wannan iska ɗin. Mutum mai ɗabi'ar ruwa yana dacewa ne da mutum mai ɗabi'ar ƙasa ɗan uwansa. Kamar yadda muka sani ne, ba a taɓa yin ruwa daga ƙasa ya koma sama ba, sai dai a yi ruwa daga sama ya zo ƙasa. Ruwa yana zuwa ne ya cimma ƙasa domin ya masa barbara, a samu ainihin amfanu da rahamomi da ni'imomin rayuwa har da abincin da ake ci. Tun a nan mutane za su gane cewa daidaito tsakanin ɗabi'an ruwa da ƙasa halitta ne na Ubangiji wanda ya yi akan doron wannan ilimi na falaki. Shi ya sanya idan aka haɗa ainihin mace mai ɗabi'ar ruwa da abokin zamantakewanta namiji mai ɗabi'an ƙasa, ana samun soyayya da shauƙin ƙauna da kulawa da juna da tausayawa da fahimta da yi ma juna uzuri, fiye da a ce an haɗa ta da namiji mai ɗabi'an ainihin iska a yayin da ta kasance mai ɗabi'ar ruwa. Idan ta kasance mijinta ya na ɗauke da ainihin ɗabi'a na ruwa a na iska, to zai zama mijin nan ba za ta burge shi ba. Duk abin da za ta yi zai ce waninsa yake buƙata, duk abin da yake so ta yi ba shi za ta dinga yi ba. Na farko za a samu ainihin tsaiko wajen gudanarwa da kaiwa da kuma a cikin ainihin cikin zamantakewansu, domin shi mutum ne zai zamanto mai gaggawa, mai son a yi yanzu yanzu. Ita kuma mace ce za ta zamanto mai bi a hankali, mai yin abu sannu a hankali. Akwai wani ainihin karatu wanda ake samu tsakanin ainihin ruhi da ruhi. Idan ruhinta ya zamanto yana ɗauke da ɗabi'an ainihin ruwa ne, sannan sai ya zama na ɗabi'an mijinta yana ɗauke da ainihin ɗabi'an iska, to zai zama wannan ruhin nata zai dinga cutuwa da ainihin ɗabi'an gaggawa da ƙosawa da wannan ruhin mijin nata yake da shi. Wannan karatu ne kaɗai wanda ake samun shi ainihin ɓangaren ilimin falaki. Sannan kuma a ɓangaren abin da ake kira sharika na aure, akwai shariku na aure da ake da su guda 9, wanda kowane bawa tsakanin shi da matar da zai aura, idan aka ɗauki sunayensu aka gwama da na junansu, za a fitar da ainihin aure guda ɗaya daga cikin auratayya 9 da ake da su. Akwai abin da ake ainihin kira sharika na aure bayan ɗabi'a, wanda wannan sharika ta aure ita ce ainihin irin gidajen auren da kowane aure ya faɗa a ciki. Guda 9 ne, uku masu kyawu, ma'ana uku irin auren da ake samun kuma zaman lafiya da ci gaba da haihuwa da arzikin ci gaban rayuwa. Uku kuma wayanda tsaka-tsaki ne, yanda kake haka zaka ci gaba da rayuwanka har mun har illa ma sha'a, sai dai wani ikon Allah kuma idan Allah ya so wani ikon sa. Sannan uku kuma bala'o'i da masifu da rashin zaman lafiya sun tattaru sun kare a cikin wannan gida, musamman idan aka samu ainihin rashin daidaito tsakanin matan da mijin, ya zama na ɓangaren ɗabi'un da muke magana na abraj an samu saɓani, ma'ana wannan ya bi can wannan ya bi nan. Wataƙila a ce mai ɗabi'ar ruwa ta auri mai ɗabi'ar iska, ko kuma mai ɗabi'ar iska ya auri mai ɗabi'ar ƙasa. Ƙura ne zai tashi a gidan, za a yi ta samun damuwa. Kowa ya sani cewa a yayin da ƙura ya tashi to iska yana cutuwa, yana gurɓata, ta yadda ko kai bil'adama idan ka shaƙa a ainihin ilimin shari'a, ilimin haƙiƙa na zahiri, za ka cutu, wannan iskan ta gurɓata. To a yayin da aka haɗa zamantakewa tsakanin mace mai irin ɗabi'an ƙasa da mai ɗabi'an ainihin iska mijinta, to ana samun damuwa, mijin yana shiga tashin hankali, saɓani yana tashi iri-iri, sannan kuma ya zamana an zo an faɗa ainihin wata sharikan auren da bata da kyau. Mu lura mu gane wannan ilimi ne wanda Allah ya sauka mana da shi domin ya haska mana hanya, domin ya saita mu akan hanyar tafarkin da za mu ji daɗin rayuwa. Sai dai kuma idan ya zo da jarabawa da ƙaddaran Da babu yanda za mu yi, to dole dama mu faɗa mata. Dama shi Allah subhanahu wataala yana jarabtar bawa da daɗi don ya karantar da wannan bawan wasu darasa na rayuwa, ya samu mashi da wasu ilimai. Sannan kuma Allah subhanahu wataala yana jarabtar bawa zuwa faɗawa ga ainihin bala'i domin Allah ya karantar da shi wasu ilimi na rayuwa na yau da kullum. Idan kuma hakan ta faru, Allah ne kaɗai yake da yadda zai iya fitar da kai, ba ainihin wani ilimi ko wani dabara ko wani abu nan ɗinka ba. Sai dai kawai addu'a tana canza kaddara. Yawa. Sannan kuma idan an mare ka, ka san abin da yasa aka mare ka, akwai sauƙi sauƙi a bisa a mare ka baka san dalili ba. Domin da yawa mutane suna cikin wani matsalolin rayuwarsu na rashin lafiyar jiki, ciwo jiki, ciwo kaza, ciwon rashin lafiyar da za a je asibiti a duba ba a san me yake damunsu ba. To wani ciwon wallahi ba a cikin jinin shi yake ba, a tattare da ruhin sa ne, saboda yana ta'ammali da ainihin wani ɗabi'a wanda bata dace da ɗabi'a mu'amalta ita ba. Cutarwa iri-iri zai fuskanta daga ainihin wannan abokin rayuwar nasa.